Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace wanda Hafsat Muhammad Arabuwa ta Miskin ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya wajen da Ajmal ya ja Baby domin su tafi hotel. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Rashin Dace babi na 20. Suna shiga hotel ɗin, 'yan matan da ke tsaye a gurin suka kalli juna, inda ɗaya taima ɗaya ido. Da sauri ɗayar ta juya ta kalle su, "Sannu da zuwa, Hajiya." Sosai Baby ta fahimci akwai wani abu saboda yadda suke kallon su tunda suka shigo cikin reception ɗin. "Hope ɗaki na is still available?" Murmushi budurwar sai, "Yes, of course, kin san oga da kansa yayi hani kan kar a ba kowa in ba ke ba, ga key ɗin." "Alright, that is good." Karɓar key ɗin ta yi tana murmushi, inda ta ja hannun Ajmal da ke ta ware ido kai ka ce ba shi ya zo da Aisha bugun, kamar magen da aka tsamo daga cikin ruwa haka yayi. Hawa stairs ɗin suka yi cike da jin daɗi, tana riƙe da hannunsa har sun kai ƙofar ta miƙa mishi key ɗin. "Here, shiga ka jira ni, I forget my other phone inside the car." Miƙa mata key ɗin yayi. "No, let me bring it." "No, just go in." Tana faɗa ta juya ta fara ta yi hanyar sauka. "Ke, did you see how he keeps staring at everything? Haha, ke dai bari, ya ban dariya. Amma da ya kawo yarinyar nan ranar har wani rawar kai yake yana ji da isa tsabar jin daɗi." Murmushi ɗayar ta yi, amma yanzu da ya ga hajiyarsa kamar wanda aka kamo daga jeji. Amma Grace, baki da kirki. Anyway, he is very handsome thought. Shh, no, do not let her hear you. Wallahi ba ruwan Grace, I no send you or remove my name. Dariya Sa'a ta sheke da shi. But that guy know how to pocket very well. Wallahi you know see ni duk san fitowar Baby yasa duk suka juya, inda Sa'a ta ja bakinta ta tsuke. Murmushi Baby ta yi sanda ta karasa gabansu, kallon Sa'a ta yi tare da nuna ta da hannu. "Did he forget you?" Cike da rudani Sa'a ta girgiza kai. "Wallahi madam, my name no die indeed. Na faɗa mata ba ruwa na, ba ta ji ne Allah kuwa." Daga mata hannu Baby ta yi. "Shut that your fucking mouth and answer me, did he forget you too?" Ƙasa Grace ta yi ta fara roƙon Baby, wacce sai murmushi take abinta kamar ba ita ba. "Wallahi mom, sorry." "Get off. Ina so ku faɗa min me yake faruwa. I want to complain about anything in dai za ku dinga feeding ɗina information. Can you guys do it? Sannan sometimes I will be paying you. Take Grace ta washe baki. Ka ji kuɗi. Take Grace ta washe baki, ta ji kuɗi. "Yes, ma'am, za mu iya," ta faɗa tare da tabbata a ita ma da sauri ta amsa da in. Nan suka bata labarin abin da ya faru da irin 'yan matan da yake kawowa in bata nan. Ko da ta koma sama ta samu already ya cire shirt ɗin shi, daga shi sai boxers ɗin shi. "Kin daɗe ina ta jiran ki." Murmushi ta yi sanda ta je gefen bed ɗin ta zauna ta kama hannayenta ta naɗe. Tashi yayi ya matso kusa da ita. "I miss you so much, my sweet baby." Yayi kissing ɗin kumatun ta. Murmushi ta yi. "Kin san me? Ban jin zan iya rayuwa ba tare da ke ba, wallahi ban jin zan taɓa iya alaka da wata mace in ba ke." Murmushi ta ci gaba da yi. Yana shafa ta. "Karki zata wasa nake, I truly mean it. I really can't need can I see you with another." "Really baby, ba za ka iya ba." Sake jin ta jikinsa yayi yana matse ta kamar za a ƙwace ta a jikin shi. Wani irin takaici ne ya rufe Baby. Tabbas dama Ajmal kenan hakan yake mata, ya gama bin matansa da kuɗinta ya mata daɗin baki. "Baby, kin yi shiru, ba komai." Balla baturan gaban rigarta yayi, nan take kirjinta ya bayyana, ya shiga latsawa yana wasa da su yana sha a hankali yake tafiyar da ita. A hankali ita ma ta sake mai jiki, inda suka shiga faranta ran junansu kamar yadda suka saba. Amma Baby still takaici da kishi na damunta a rai. Ajmal na ma wata mace abin da yake mata, lallai sai ta yi aiki kansa sosai. "Lallai Rukayya, kamar ba ni na haife ki batar da halin ubanki da kika ɗauka wallahi." Ke ma dai kya faɗi momi. Wai an tana zaune ya sai kishiya gida amma ko a jikinta. Tawa baki momi ta yi tana kallon Rukayya. Bar ta, in dai namiji ne wallahi sai ya kunyata ta. Kin ɗau son duniya kin ɗaura mishi ba. Mami, shi ma fa ba laifinsa ba ne, daɗin sai ya ce sai mata saboda bata da lafiya. Rage baki momi ta yi tana kallon Rukayya kamar za ta tashi ta rufe ta da duka saboda ɓacin rai da ke damunta. "Wallahi ki yi haƙuri anti, zaki gari ba." Safina ta faɗa ganin yadda momi da Aisha suka dage suka haɗe mata kai. Maka momi ta yi da sauri Safina ta tashi a gun. Kaji sakarai, ke me kika sani har yanzu da zaki buɗe baki har ki furta? In dai haƙuri ne ta yi ta yi, in dai namiji ne ba ɗan goyo ba ne, ki rubuta ki ajiye, sai ya kwance zanin ki a kasuwa ya tsere ya bata kunya. Aisha ko sai ci gaba da zuga momi take, inda suke ta surutu akan an cuci Rukayya an barta a tsohon gida bayan.
Amma Mai Jidda Sabo. Sallamar Munira ne ya katse su ngam daga surutun da suke. Ke na kunnuwa na me kunnuwa na ke ji? Murmushi Aisha ta yi sanda ta tashi ta karɓa jakar antin nasu. Ke dai bari kawai anti Munni, wallahi bayan mun gama waya na ce kai bari ni ma na taho kawai, gaba ɗaya na ji hankali na bai kwanta ba. Neman guri ta yi ta zauna tana kallon Rukayya cike da mamaki. Ina wuni, sannin ki, amma ni ba dan gaisuwar ki na zo bai. Kina mai har hakan ta faru? Murmushi Rukayya ta yi, wallahi ba komai antin. Daga mata hannu Munira ta yi, lalle na da kishiyar ki ta gama da ke har da mijin kambu. Momi kina ji fatawa baki momi ta yi cike da takaici ta kallon Munirat. Ke dai bari, yadda kika san ba ni na haife ta ba haka take Rukayya, wallahi kin fi kowa sanin halina, wallahi ko momi kamar canjanta akai mana, wallahi sanyin yayi yawa. Dariya su duka suka kyalkyale da shi. Wallahi ba abin dariya ba ne, kin zauna kishiya ta zama matar so ta barki a baya. Wallahi ki yarda a kai ki dan a gani matsalar ki, kin ki me yasa kike haka ne iye? Nan suka yi ta mata surutai tana kallon su dan ta san sun jima abin da suke so, lallai sai ta amince ta yi abin da suke so, ita kuma ba ta jin za ta iya yarda ta je ta cuci mijinta sam. Haka suka yi ta surutun su, ƙarshe suka tafi suka bar ta cikin rashin jin daɗi. Yau sosai Abdul ke farin ciki dan yau momin Mai Jidda ta koma, kuma tun da suka dawo gidan bai taɓa kwana ba. Hafsat ce ta fito da alama fita za ta yi cikin shirin ta sanda yake shigowa gidan da motarsa. Bata tsaya ta kalle shi ba sam, ta tunkari gate ɗin cikin sauri yayi fakin ya fito daga motar. Hafsat, Hafsat! Ba tare da ta amsa ba ta waiga. Ba tare da ta amsa ba. Zo nan, ya faɗa tare da mata alamu da hannunsa. Ta faɗan bakinta ta yi ta koma din. Ina zaki je? Kamar ba za ta bashi amsa ba sai kuma ta ce baƙo na yi. Kallon ta yi cike da surprise. Baƙo? Wani irin baƙo kuma? Saurayi na. Wani irin kallo ya mata wanda sai da ta sunkuyar da kanta. Lallai baki da kunya, yanzu har saurayi kike kulawa a gidan nan a gabana? A ranta wani tukukin bakin ciki ne ya tunkaro ta don tsabar ya raina ta ma, wato kar sai zance ko magana nake miki, waye shi? Shiru ta yi bata amsa ba. Hakan ya sa Abdul ya ji ran sana mai zafi, ba abin da ya tsana irin kan nansa su raina shi, bare Hafsat wacce bai san me yasa yake son shiga sabgar ta ba. San wuce ki koma ciki, ba za ki je ba. Da sauri ta kalle sa cike da mamaki. Yaya ya fa zo yana waje fa. Cikin dakewar murya ya kalle ta. In dai na isa da ke, ki wuce ciki, ba inda za ki ya koma ba za ki gan shi ba. Wasu irin hawaye ne masu zafi ta ji suna bin kuncin ta. Haka nan ta wuce ta shige yana bin ta da kallo. Yadda take tafiyar ma za ka fahimci ranta a ɓace yake. Tana shiga ta ruga ɗakin ta. Mai Jidda magana take mata amma san bata saurare ta ba. Tashi ta yi don ta bi ta sanda Abdul ya yi sallama. A kamar tare kuke, me ya faru ta shigo da gudu tana kuka haka? Girgiza kai yayi, ohar mata har ta barta tun da bata da kunya, nan gaba in an ce ta yi ba za ta kuma ba. Da mamaki Mai Jidda ta kalle shi. Hafsi ta yi rashin kunya, haba dai wata ma. Shiru yayi ba tare da ya bata amsa ba ya shiga part ɗinsa. Sam ta rasa gane kan Abdul da Hafsat. Sometimes takan ga kamar Abdul na son Hafsat ne, amma kuma har yanzu bata da tabbas kan hakan. Sai dai tana ji a cikin ranta in dai son juna suke za ta iya bar ma Hafsat komai, hatta Abdul in dai suna son juna za ta iya haƙura, saboda yadda take son Hafsat matsayinta na 'yar uwarta da shi ma Abdul ɗin. Hakan yasa bata taba nuna ma Hafsat komai ba. Yarinya sai shegin rashin kunyar tsiga, ya faɗa yana kwaɓa kayansa don shiga wanka. Wai me yasa nake shiga halkarta? Wai na hana ta zuwa gun saurayinta? Ya tambayi kansa cike da takaici. Ganin bai da amsa ya girgiza kai. Maybe as roja ne na bata na hana yara ba sa ji. Zancen me kake kai kaɗai? Girgiza kai yayi ba tare da ya bata amsa ba ya shiga toilet abinsa. Murmushi Mai Jidda ta yi ta kwashe kayan da ya cire ta yi waje da shi ta sa a gun kayan wanki. Direct gun Hafsa ta shiga ta tarar tana chat kamar ba ita ba. Sister ɗin brother ɗinta. Ta baki Hafsa ta yi jin Mai Jidda na tsokanar ta. Ni ba sister ɗin shi bace. Haha, wannan kuma zance ne, but seriously ki yi haƙuri, kin san halinsa sai haƙuri. Nan suka ci gaba da hirarraki. Daga ƙarshe Mai Jidda ta koma ɗakin sa don kula da mijin nata. To masu saurare, sai mu kasance a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.